Madaukakin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah madaukakin sarki ya sanya wa mutane sha'awa ta mata. Shi yasa ɗa namiji ya ji shi da sha'awa cikar kamalarsa ne. Ɗa namiji ya ji shi baya sha'awar mace, wannan naƙasu ne a cikar kamalarsa na ɗa namiji. Sai dai shari'a ta yi control ɗin ainihin wannan sha'awar tasa. Duk lokacin da sha'awa ta bujiro maka, Allah ya wajabta ba inda ya halasta ka je ka sauke wannan sha'awar taka sai a matarka wadda take muharramarka. Shi yasa manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita daga cikin ku zuwa neman kuɗinsa ko neman abincinsa ko gonarsa ko ofis ɗinsa, kwatsam sai ya haɗu da wata mata, shi sha'awa ta bijiro masa, annabi ya ce ya yi marmaza ya koma zuwa ga iyalinsa domin ya sauke buƙatarsa ga matan da suka halasta a gare shi. Akwai mutanen da suna da sha'awa, mun ji sha'awar Allah ne ke kagata, amma Allah madaukakin sarki ya sa wani hukunci kuma na shari'a a cikinta. Ba a yadda dan Allah ya jarabce ka da sha'awa ba ka je gurin karuwa kai zina, ko ka je gurin wata budurwa ka yi zina, ko ka je ka samu wata karamar yarinya ka lalata ta ba. A'a, matayenku Allah madaukakin sarki su ne ya halasta muku. Qur'ani yake cewa nisa'ukum nisa'ukum harsul lakum fatuhunna annashi'tum. Matayenku gonakinku ne, ku je musu ta inda kuke da buƙata kuma a lokacin da kuke da buƙata. Shi yasa ku mata ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Baki san me ya koro mijinki daga waje ba ya dawo ya ce yana neman ya kusance ki. Namiji sai ya zo yana buƙatar matarsa ya sadu da ita a matsayinsa na matarsa ta aure, ta ce bata yadda ba. Ya zo da rana ta ce kai ba a zuwa da rana, ya zo da yamma ta ce ba a zuwa da yamma. Ita a fahimtar ta, a mentality irin nata, da daddare ne kaɗai ya halasta mijinta ya neme ta. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da mijinta ya neme ta zai kusance ta, ko da suna kan abin hawa ne, annabi ya ce ki juya, kina kan raƙumi ko doki ko mashin, sai mijin ke buƙaci ga yana buƙatar ki ya sadu da ke, yana da buƙatar ki ji ɗimin ni'imar ki a tattare da shi. Manzon Allah ya ce ki juyo ki bashi 100 concentration, yanda zai fa'idantu da ainihin abin da ya shaso masa na sha'awa. Watan sha'awar ɗa namiji control ɗinta tana nan akan ki ne, ke wanda kike matarsa. Idan kika yi ƙoƙarin hana masa kanki a lokacin da yake da buƙatar ki, haka ɗin zai sabbabar da fitinar da za ta sa ya je ya nemi karuwa matar da ba muharramarsa bai ɗebo cuta ya zo zuba miki, da ke da shi gaba ɗaya ku haɗu ku mutu, kuma kun saba wa Allah madaukakin sarki. Manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da mijinta ya kirawo ta ce zo, yana son ya kusance ta, sai ta ce sa'unzur, ɗan saurara min ina zuwa. Kafin ta gama abin da take ta zo bacci ya kwashe shi. Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce Allah ya yi fushi da ita. Wani hadisi manzon Allah ya ce duk matar da mijinta ya kirawo ta zuwa makwancinsa sai bata yadda ba ta ƙi, sai manzon Allah ya ce la'anahal mala'ikatu hatta tusbih, mala'iku da su ci gaba da tsine mata albarka har zuwa garin Allah ya waye. Watan ku gane, ɗa namiji ya zama mai sha'awa cikar kamalar saki, sai dai shari'a ta shiga cikin al'amuran. Mutum ba zai fake da cewar Allah ya jarabce shi da sha'awa ba kuma ya kasance zai shiga duk inda ya ga dama don biyan buƙatar kansa. Kun gane ko jama'a? Saboda haka nisa maku mata gonaki ne a wurin mazajenku, suna da ‘yanci su kusance ku a duk lokacin da suke so su kusance ku. Akwai matar da idan mijinta ya tunkare ta da rana sai ta zuwar ce kai haba malam Audu, kai da ranar ma za ka zo? To da rana ɗin ma Allah ya halasta mishi ki, ba da dare kaɗai Allah ya halasta mishi ke ba. A kowane lokaci mijinki yake da buƙatar ki, ya halasta ki saurare shi. A lokacin da bai halasta mijinki ya sadu da ke ba shine lokacin da ke cikin jinin al'ada. Amma a irin wannan lokacin ma fa mu gane ya halasta mace ta ɗauko zani ta ɗaura wanda zai rufe mata daga cibiyarta zuwa gwiwarta, mijinta ya shafa duk inda yake so a jikinta har ya samu gamsuwa. Domin Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasance idan muna cikin jinin al'ada ko idan ina cikin jinin al'ada, annabi yana umarta ta da in daura izari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi duk abin da ya ga dama da ni. Watan abin da bai halasta ba ga matarka shine kusanta ta aure. Yahudawa su ne waɗanda suke da bakar aƙidar kyamar mata a lokacin da suke cikin jinin al'ada. Ba za a ci abinci da ita ba, ba za a sha abin sha da ita ba, ba za a zauna ɗaki da ɗaya da ita ba. Zuwan musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku duk abin da kuke da buƙata da matan ku gairan nikah, banda kwanciya ta aure. So da haka jama'a, sha'awa cikar kamala ce ta ɗa namiji. Rashin sha'awa na kasu ne wa cikar kamalarsa. Don haka in mutum yana da sha'awa, wannan sha'awar tashi ba laifi bace a musulunci.
Laifin za ta zama laifi ne idan ya je ya biya buƙatar sha'awar tasa ta matar da ba tashi ba, ko kuma haka kawai ya kalli matar mutane ya kama sha'awarta. Amma dan namiji yana sha'awar matar ce, wannan babu laifi, wannan cikar kamala ta ɗan namiji ce. Annabawan Allah sun fi kowa ƙarfin sha'awa. Muna da labarin akwai annabin da ya sadu da matansa kusan ƙwara 1000 duk a rana ɗaya. So kaga da sha'awa naƙasu ce, da sai a ce a'a, bai dace da annabin Allah ya ce yana da sha'awa ba. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa guda 11 ne ko guda 9, kamar yadda ainihin bayanai suka zo. So da haka magana mafi inganci shine sha'awa cikar kamala ce, rashin ta kuma naƙasu ne na cikar kamala. Allah madaukakin sarki bayan ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sai ya ce wal banina. Allah ya sanya wa mutane son ƴaƴa. Don haka son ƴaƴa cika ce ta kamala. Son ƴaƴa yana zama haramin ne in an so su sabanin abin da shari'a ta koyar. Yana daga cikin son ƴaƴa wanda yake haramin, ɗanka yana yin abin da bai dace ba, saboda tsananin so ka kasa yi masa magana. Ɗanka bai son karatu, saboda bai son karatu ka rabu da shi, ba zai yi karatu ba. Ɗanka bai son makaranta, ka rabu da shi, ba zai je makaranta ba. Yayi kuka sai a ce samu guri ka zauna. Ɗanka yayi abin da yake ba daidai ba, baka da ikon da zaka yi tasarifin shi, saboda kai a fahimtar ka da naka tsarin wannan ita ce soyayya. Kuma na rantse da Allah, duk wanda ya kuskure ya nuna wa ɗansa baƙar soyayya, irin wannan soyayyar mummuna da mutane suke nuna ‘ya'yansu a lokacin, sai sun yi nadama da shi da ɗan a ranar gobe kiyama. Sai ɗan ya kawo shi gaba ga Allah ranar kiyama yana ƙaran shi. Suna ka takura ɗanka akan duk abin da baya so, in dai shari'a tana son shi, wannan shine asalin so. Ka takura ɗanka akan abin da kake so, wanda shari'a take so ta yadda da shi, ko da baya so ka sa shi yayi, wannan shine gata. Duk abin da yake so kuma wanda shari'a ba ta so, to ka cire masa son wannan abin duk inda ka kai ga ƙaunarsa. Amma so da dama yanzu iyayen su suke bin ƴaƴayen, ƴaƴayen ba su bin iyayen, saboda iyayen suna son abin da ƴaƴan suke so ne, ba abin da shari'a ta musulunci take so ba. To da haka son ƴaƴa cikar kamala ce. Ga manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son zurriya. Shi yasa manzon Allah wata rana yana huɗubar Juma'a, sai ga ɗaya daga cikin jikokin shi, annabi ya yanke sallar huɗubar, ya je ya ɗauko shi rungume, ya ce hada hada, wannan shine fitina, wannan soyayya ta ƴaƴa. Da haka soyayya ta ƴaƴa ba laifi ba ne, amma fa idan aka sarrafa wannan soyayya zuwa ga abin da yake haramin, to ta zama fitina. Kun gane ko jama'a? Inna min azwajikum wa auladukum fitna. Lallai fa matayenku da ƴaƴayenku fitina ne. Fitinar ba za ta zama fitina ba, ba za ta zama jarabta ba, sai in ka kasa control ɗin ƴaƴanka ta hanyar da shari'a ta ce, saboda tsantsan san da kake musu. Ba wanda baya son ɗan shi, amma haka za ka rufe ido yayi abin da yake ba daidai ba ka tsawatar masa. Haka za ka rufe ido yayi abin da ya kamata ka hukunta shi, ka hukunta shi, ba dan baka son shi ba, ba dan baka ƙaunarsa ba. Wannan ita ce asalin ƙauna. Da haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Yana daga cikin babbar fitina da ta bujirowa al'ummar musulmi, wanda san ƴaƴa ya kai zaka iya faɗa da makwabci akan ɗa. San ƴaƴa ya kai zaka iya ɓatawa da ɗan uwanka na jini akan ɗanka. San ƴaƴa ya kai zaka iya ɓatawa da kowa akan ɗanka. San ƴaƴa ya kai zaka iya zuwa ka ci mutuncin malami ka zage shi dan ya hukunta maka ɗa a makarantar islamiyya ko a makarantar boko. Abin bakin ciki, kaga uba ya taso yana fuffuka wai ya zo makaranta wai an daka masa ɗa. To yana ba da shawara wa ku malaman islamiyya, mu masu karantawa ta addini, mu aka fi wannan renin hankali. Duk lokacin da wani uban ɗa kuka hukunta shi, sai uban ɗan ya taso ya zo ya ce ya zo ne ya muku rashin mutunci a wannan makarantar, na ba ku umarni shi kan shi uban ku kama shi ku shigar da shi cikin aji ku mai tsinannen duka. Ga zuwa kuka yi ku rinka kunna wa ɗansa AC da fanka yana sha, kuna ba shi lemun kwalba da Maltina. Karatu aka zo a karantar da ɗayin ɗaya, abin da yake ba daidai ba a hukunta shi. Wannan shine ka'ida, shine abin da shari'ar musulunci ta sa. Soyayya ƴaƴa hatta kai kana ganin a horar da ɗanka akan abin da ya shafi sha'anin addini kuskure ne. Ɗan makwabcinka bai isa ya hukunta maka ɗa ba, sai ka kai shi kotu saboda rashin mutunci da rashin sanin abin da muke a shari'a ta musulunci. Karfa mu manta, mu da kanmu ba za mu iya tarbiyyar ƴaƴayenmu ba, dole sai makwabta sun taimake mu. Domin ɗan naka akwai lokacin da zai abin da baka na, ashe in baka nan ɗan sai duk abin da yake so, ba wanda ya sai hukunta shi a duniyar mutane kenan. Saboda jama'a, ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu bi Allah, mu bi manzon Allah tsira da amincin Allah madaukakin sarki, don mu samu dacewa, dacewa irin wadda musulunci ya kira mu zuwa ga kai. Amma wannan son ƴaƴa da ake nan ya zama fitina, ya zama bala'i.
Ya zama iyaye suna bautawa ƴaƴayensu. Ta yaya suke bautawa ƴaƴayensu? Suna bautawa ƴaƴayensu. Me yasa na ce haka shine, ɗa yayi abin da ya saba wa shari'a saboda ƙauna a kasa masa magana, ko a ce a bashi yayi. La ilaha illallah. Wannan fitina ce ba karama ba take tunkaro mu. Jama'ar musulmi, ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu kiyaye. Idan mutane suka tsaya haka kara zube, suka saki karantarwar addini, za su yi bakar asarar da za su yi nadama. Tarbiyya shi yasa take gurɓacewa, saboda kai uba kana ɗauka kai kaɗai ne uban danka, shi man ɗa yana ɗauka kai kaɗai ne babansa. Wannan tarbiyyar da kuke ji da gani ita ce addini, ita ce karantarwa ta musulunci, ita ce abin da ya kamata mutane su yi domin su zauna lafiya. Idan mutane suka saba, suka bar karantarwa ta addinin musulunci, za su fada cikin ukubar da Allah madaukakin sarki zai jarabce su da jarabtar da ba za su iya kai ga sun nasara ba. Su da haka a ji tsoron Allah madaukakin sarki, a bi Allah, a bi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, don a samu dacewa da babban rabo, musamman a cikin wannan yanayi da muke. Muna roƙon Allah ya shirya mai shirya mana zuriya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mai sanya mana albarka a cikin tarihin rayuwar dukkanin al'amuranmu. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka mana maganin sa. Allah ka ɗaukaka musulmai da musulunci, Allah ka kaskantar da kafirai da kafirci. Aqulu qawli hadha fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.